Ziyarar Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman zuwa Washington ziyara ce da za ta sauya fasalin ƙarfi a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila tana ɗaya daga cikin manyan masu adawa da wannan ziyara, za kuma ku ji dalili. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da MBS sun rattaba hannu kan yarjejeniya ta kusan dala tiriliyan 1 da ta ƙunshi makamai, fasahar AI da makamashi. Amma wace irin siyasa ce ke ƙunshi a wannan sabuwar alaƙa? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Rikicin diflomasiyar ƙasar Sin wato China da Japan na ƙara zafi har ta kai ga dakatar da zirga-zirgar jiragen sama tsakaninsu. Kazalika za ku cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya shiga Turai domin sake neman yardar su bayan ƙorafe-ƙorafe na rashawa a gwamnatinsa. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya kammala wata ziyara ta musamman zuwa Washington, wacce ita ce ziyararsa ta farko tun daga shekarar 2018. Wannan ziyara ta nuna yadda dangantakar Saudiya da Amurka ke ƙara ƙarfi ƙarƙashin shugabancin Donald Trump, duk da rikicin da ya daɗe yana bibiyar Yariman. MBS ya samu tarba ta musamman kamar sauran shugabanni na musamman. Trump ya karrama shi ya karramawa, jiragen yaƙi na F-35 su riƙa shawagi a sararin samaniya, sannan an yi harba-harba na girmamawa, wanda duk alama ce da ke nuna cewa Amurka na kallon tsaron Saudiya a matsayin abu mai muhimmanci. Yanzu kuma za mu duba muhimman yarjejeniyoyin da suka rattaba hannu. Na farko ita ce yarjejeniyar makamashin nukiliya. Fadar White House ta bayyana cewa ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar makamashin nukiliya za ta zama ginshiƙi na haɗin gwiwa na shekaru masu yawa. A ce wasu yarjejeniyar na bin duka wasu ƙa'idoji na tsaron nukiliya kuma za ta taimaka wa Saudiya wajen faɗaɗa hanyoyin samar da makamashi. Na biyu, sayan jirage na F-35 wanda Isra'ila ta yi matuƙar damuwa da ita. Shugaba Trump ya amince da wannan muhimmiyar yarjejeniya ta tsaro. A yarjejeniyar, Trump ya amince a sayawa Saudiya jiragen yaƙi na F-35 fighter jets, abinda aka daɗe ana ƙiyayya da shi a Amurka. Na tsawon shekaru da dama Washington ta ƙi sayar da waɗannan jirage ga Saudiya bisa wasu dalilai guda biyu. Na farko, tsaron Amurka. Saudiya tana da alaƙa da ƙasar China, suna da alaƙa a fannoni daban-daban: fasaha, makamashi, tattalin arziki da dai sauransu. Amurka na fargaba cewa idan har suka sayar musu da F-35 fighter jets, fasahar wannan jirgi na iya faɗawa hannun ƙasar Sin. Na biyu, adawa daga Isra'ila, sun ce hakan na iya rage musu ƙarfi a yankin. Saboda yanzu Isra'ila na da waɗannan jiragen F-35 guda 45, Saudiya kuma ta buƙaci a sayar mata da guda 49. Kun ga anan Saudiya za ta ƙwace ƙarfin da take da shi a sararin samaniya a faɗin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyoyi da ke goyon Isra'ila a Washington sun gargaɗin cewa idan har Saudiya ta samu jiragen F-35, hakan zai rage musu ƙarfin soji da suke da shi da daɗewa. Sai dai shugaba Trump ya dage cewa sayar da jiragen zai ƙarfafa tsaron yankin kuma zai janyo Saudiya ƙwarai cikin tsari ko kuma ce tasiri na Amurka. Yarjejeniya ta uku, haɗin gwiwa a fannin fasahar AI. Ƙasashen biyu sun amince da faɗaɗa aiki a fannin fasahar AI da ƙirƙirar kwamfutoci kuma ce na'urori na zamani, tare da tsaurara matakai domin kaucewa fasahar Amurka shiga hannun ƙasashen da ba sa abokantaka da su. Ziyarar ta kuma farfaɗo da batun kisan ɗan jaridan Jamal Khashoggi, wanda aka kashe a shekarar 2018 a ofishin jakadancin Saudiya da ke ƙasar Turkiyya. A yayin taron manema labarai a fadar White House, wata 'yar jarida ta tambayi MBS game da rahotannin leƙen asirin Amurka na shekarar 2021 da ya tabbatar da cewa MBS ɗin shi ya ba da umarnin kashe Khashoggi. Nan take Trump ya katsi numfashinta yana tambayar ta daga wani gidan jarida take, tana cewa NBC. Kafin Trump ya bata ansa, sai da ya kira su da fake news, wato gidan jaridar bogi masu yaɗa ƙarya. Sannan Trump ya gaya mata cewa MBS ya yi abubuwa masu kyau sosai, kuma ya ce abun mai muni ne, sai dai MBS bai san komai a kai ba, kuma an bar magana a nan. Waɗannan kalamai sun saba rahoton leƙen asiri na Amurka wanda ya ce MBS ya amince da cewa shi ba da umarnin aikin. Matar Khashoggi ta yi Allah wa dare, ta ce kuma babu wata hujja da zai amfani da ita wajen kare kisan. Sannan ta buƙaci Yarima ya nemi afuwa tare da biyan ta diyya. A fannin tattalin arziki kuwa, a jawabin da suka yi tare, MBS ya bayyana shirin Saudiya na zuba hannun jarin dala tiriliyan 1 a fasahar AI, tsarin makamashi, bincike da ma'adanan ƙasa masu muhimmanci, adadin da yake kusan daidai da abin da Saudiyan take samu a duk shekara. Sai kuma batun yarjejeniyar Abraham Accord. Ziyarar ta taɓa batun sulhu tsakanin Saudiya da Isra'ila. MBS ya ce za a iya samun sulhu, amma sai an samu ci gaba mai ma'ana kan kafa ƙasar Palestino da tsarin two-state solution, wato kafa ƙasashe biyu. Yayin da ƙungiyar Isra'ila suka ce lalle fa suna damuwa da saiwa da Saudiya da F-35 nan domin zai rage musu kariya a yankin. Ziyarar nan dai ta bayyana cewa bayan shekaru na cece kuce saboda kishin ɗan jaridan Khashoggi, wanda ya sa ƙasashe da dama suka mayar da Saudiya saniyar ware, yanzu an sake maraba da MBS cikin siyasar Washington.
Ga shugaba Trump, yarjejeniyar na nufin kuɗi, tasiri da kuma amfani ga Amurka. Ga MBS kuwa tana nufin ƙara daraja, sabbin makamai, kariya ta siyasa da samun manyan sabbin fasahohi. A ƙarshe, kafin Yarima ya koma gida, uwar gidan shugaba Trump, Melania Trump, ta shirya babban liyafa domin girmama Yarima. Fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan Cristiano Ronaldo ya halarci taron, wanda a yanzu yake taka leda a Saudiya. Alama na yadda ƙasar Saudiya ke ƙara tasiri a faɗin duniya. A ƙarshe, dangantakar Amurka da Saudiya ba kawai ta dawo ba ne, a yanzu ƙara ƙarfi take yi. Kuma za ta ci gaba da sauya siyasar yankin, masana'antar tsaro, makamashi da fasaha nan da shekaru masu zuwa. Yanzu kuma bari mu leƙa gabashin Asiya, inda takun saƙa ke ƙara tsami tsakanin Japan da ƙasar Sin, wato China. Rikicin da ya fara daga wasu 'yan kalamai da aka yi a birnin Tokyo. A farko magana ce ta diplomasiya, amma yanzu abin za a iya kiran shi da rikici mai tsanani. Al'amarin ya fita daga ofishoshin gwamnatin ƙasashen biyu, ya shiga rayuwar 'yan ƙasar na yau da kullum. Gwamnatocin sun fara ɗaukan tsauraran matakai. Matafiya sun fara sauya shirin tafiyarsu, kamfanin jiragen sama suna samun asarori, kamfanonin fina-finai sun fara sauya jadawalin fina-finansu, yayin da jakadu ke tabbatan gaggawar yin sulhu. Kuma duk hakan yana faruwa ne saboda wata 'yar tambaya guda ɗaya: shin me zai faru a Japan idan rikici ya kaure a ƙasar Taiwan? Yayin da Japan ta bayar da amsar da bai yi wa ƙasar Sin daɗi ba, nan take rikici ya ɓarke. A farkon wannan watan ne Majalisar Dokokin Japan take tattauna kan batun. Me Japan za ta yi idan har ƙasar Sin ta kai wa Taiwan mamaya? Sabon Firaministan ƙasar Sanae Takaichi ta ba da amsa mai nauyi, tana mai cewa idan har China ta tura jiragen yaƙinta ko ta yi ƙoƙarin amfani da ƙarfi, hakan na iya zama babbar barazana ga rayuwar al'ummar ƙasar Japan. Wannan kalma ta barazana ga rayuwar al'ummar ƙasar Japan ba kalma ba ce ta yau da kullum, kalma ce ta doka, kuma tana nufin Japan na iya amfani da ƙarfi, wato sojoji, a duk lokacin da irin wannan al'amari ya faru. Da haka wannan magana ta nuna sauyin matsayin Japan game da Taiwan. Beijing ta harzuka, inda ta kira jakadan Japan, ta buƙaci Prime Minister Takaichi ta janye maganarta. Sun ce kalaman nata ya karya ka'idar ƙasar China guda, wato One China, tare da lalata dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. A jiya jami'ai biyu sun gana a Beijing, China kuma ta yi ƙorafe-ƙorafe kusa ruwan nan.
今天上午，外交
Kalaman Takaichi sun karya dokokin ƙasa da ƙasa, sun lalata tsarin da aka kafa bayan yaƙin duniya, sun keta ka'idar One China, sannan sun girgiza tushe na dangantakar China da Japan.
严重破坏战
Japan ta mai da martani, ta ce tana nan tsaye kan manufarta, tana mai cewa ba wai ta canja wa ƙasar China suna ba ne, domin akwai China da gwamnatinta a Beijing, wanda tsari ne hukumance manufa tun ta shekara 1972 kamar da suka bayyana. Japan dai tana da alaka mai ƙarfi tsakaninta da Taiwan, duk da cewa bata amince da 'yancinta ba a matsayinta na ƙasa. Kuma Japan ta daɗe tana cewa bai kamata a canja matsayin Taiwan ba ta hanyar amfani da ƙarfi. Domin nuna fushi, Beijing ta ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki, ta gargaɗi 'yan ƙasar da su dakata da tafiye-tafiye zuwa Japan. Suna mai kafa hujja da cewa kalaman da suka fito da Tokyo sun haifar da barazanar tsaro, wanda ya haifar da wani sakamako mara kyau. Kamfanin jiragen sama na China sun fara mayar da kuɗaɗen matafiya. Matafiya da dama sun shiga soke tikitin su, kimanin rabin miliyan guda 500,000 na tikiti ne aka soke a kwanaki kaɗan. A wasu ranakun ma da rahotanni suka zo, masu soke tikitin su ya fi waɗanda suke siyan tikitin. Hakan kuma ya janyo wani tashin hankali a ƙasar Japan. Saboda 'yan yawon buɗe ido da ƙasar Sin su suka fi kashe kuɗi mai yawa a Japan, don haka Japan na samun kuɗaɗen shiga masu yawan gaske da su. Hakan ya janyo faɗuwa hannun jarin kamfanonin yawon buɗe ido da ke birnin Tokyo da sauran birane na ƙasar. Nan take gwamnatin Japan ta fitar da nata gargaɗin a matsayin martani. Ta gargaɗi 'yan Japan da ke zaune a China cewa su guji taron mutane da yawa, su sa ido, su yi taka tsantsan, sannan ta aika da koke na diplomasiya zuwa ga Beijing. Ta ce matakin da gwamnatin China ta ɗauka ya yi tsauri da yawa, bai dace ba. Sai dai Beijing ɗin ta nanata cewa fa lalle ba za ta sauya wannan matsayi ba. Bugu da ƙari, ta ma jinkirta sakin wasu fina-finai na Japan guda biyu da za a saki a wannan watan a ƙasar China. Wanda dukkan hakan dai ya samo asali daga wannan tambaya kwalli ɗaya da aka yi game da ƙasar Taiwan. Abin da bai tsaya a diplomasiya ba, ya shafi soji. Sojin ƙasar China Japan sun fara motsi na soji domin nuna kariya. Amma muhimmiyar tambayar a nan ita ce, me yasa Beijing ke fushi a duk lokacin da wata ƙasa ta ambaci Taiwan? Dalili, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya ɗauki komai game da Taiwan a matsayin manufar gwamnatinsa a siyasance. Yana so ya mayar da Taiwan ƙarƙashin ikon China, ko da hakan zai sa a yi amfani da ƙarfin soji. Hakan ya sa a duk lokacin da wata ƙasa ta yi magana game da Taiwan, Beijing na cewa wannan wulaƙanci ne, ƙalubalantar manufofinsu ne, ko kuma barazana ga manufar One China, wato China guda ɗaya. Da haka gabashin na Asiya na neman shiga sabuwar damuwa.
Domin haɗari ga Taiwan na iya haifar da rikici tsakanin manyan ƙasashen yankin. Yanzu kuma bara mu koma gabashin Turai. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ziyarci ƙasashen Turai uku, Greece, Faransa da Spain. Manufarsa ita ce nemo ƙarin tallafin soji da kuma goyon baya na siyasa. A ƙasar Faransa kuwa ya samu nasara mai girman gaske. Gwamnatin Emmanuel Macron ta amince da saiwa Ukraine jirage masu saukar angulu guda 100 na Rafale tare da wasu makamai masu ƙarfin gaske. Amma duk da wannan farin ciki, akwai wata babbar badakala ta rashawa a Ukraine da ta jefa yarjejeniyar Faransa da Ukraine ɗin cikin duhu. An rawaito cewa wasu daga cikin na kusa da shugaba Zelensky sun yi almundahana dala miliyan 100 daga cikin kuɗaɗen da gwamnatin ke kashewa, wanda ya kai ga murabus da ministoci biyu, ƙaddamar da bincike akan wasu, an kuma gano yarjejeniyoyi na bogi da aka cimma, sunayen da aka ƙirƙira da ba mutanen gina gidaje na alfarma da ban ɗaki na zinari, duk daga kuɗin jama'a. Wanda aka fi zargi sosai shine tsohon abokin kasuwancin Zelensky mai suna Timur Mindich, wanda ya gudu da ƙasar sa'o'i kaɗan kafin jami'an tsaro su kai su mame gidansa. Masu suka gwamnatin Zelensky sun ce ba wai kawai rashawa ake yi ba, har da gwamnatin ƙasar da ke ƙoƙarin rage hukumar yaƙi da rashawa ta ƙasar iko tun daga binciken da ya fara watanni 15 da suka wuce, tun kafin sunayen waɗanda ake zargi su fito fili. Sai dai an dakatar da wannan yunkuri na gwamnati bayan zanga-zanga ta ɓarke. Wannan shi ya jefa ƙasashen Turai da ke taimakawa Ukraine cikin damuwa. Ukraine tana karɓar maƙudan kuɗaɗe da gurin ƙasashen Turai da Amurka a duk shekara da sunan taimaka musu a yaƙin da suke da Rasha. Da haka Turai tana son a tabbatar da gaskiya, tsaro da rashin almundahana kafin su ci gaba da ba da wannan tallafi. Saboda haka yanzu wasu daga cikin shugabannin na Turai sun fara nuna damuwarsu a fili, yayin da al'umma a Ukraine sun ce ikon da Zelensky yake baiwa mutum guda ya yi yawa, musamman babban mataimakinsa Andriy Yermak. A gefe guda kuma yaƙin na ci gaba yayin da siyasa da almundahana ya zama babbar barazana. Rasha na ƙara ƙaimin har-haranta, kuma Ukraine na ƙoƙarin kare kanta da ƙyar. Sai dai yarjejeniyar jiragen ta Rafale da Faransa suka cimma da Ukraine ya nuna goyon bayan su ƙarara, amma Zelensky na fuskantar wani yaƙi na daban. Yaƙi na siyasa da kuma rashin amincewa da ke ƙaruwa daga Turai. Da wannan ziyarar da ya kai, shugaban na Ukraine na ƙoƙarin lallashin shugabannin Turai ne su ci gaba da taimaka masa. Sai dai badakalar da jami'an gwamnatin suke da kuɗin da ake bayarwa na tallafin ya samar da wawa keken gibi da kuma damuwa. Ministoci na sauka, ana tuhumar manyan jami'ai, yayin da biliyoyin kuɗi na tallafi suke bin iska a rasa inda suka shiga. A nan wata gaskiya ɗaya ce ta bayyana. Masu magana na cewa aminci idan ya karye, gyara shi shi ya fi komai wahala. Amma shin kuna ganin ƙasashen Turai za su ci gaba da tallafa wa Ukraine duk da wannan ƙorafe-ƙorafe? Amsa a bayyane take, ƙasashen yau ba sa duba duk wani laifi, a gurin su duk laifi ba laifi ba ne muddin yayi daidai da muradansu.
To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section.
Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun sa ba, saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala.
Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum.
Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.